Abu na farko shine abin da ya shafi shi malam karan kansa. Abu na biyu shine abin da ya shafe mu da sauran ɗaliban malam da dukkan masu da'awa duk inda suke. Abu na uku shine abin da ya shafe mu, ya shafi malam, ya shafi dukkan wani mai harkar da'awa. Abu na farko da na ce zan yi magana a kai shine abin da ya shafi rabtu da'awati bil waqi'il ma'ish, wato alakanta da'awa da yanayin rayuwar mu ta yau da gobe. Wannan wani fiqhu ne wanda yake da zurfin gaske. Idan muka duba yadda ake da'awa da yadda ake karantar da mutane, ana karatuttuka da yawa, alhamdulillah, amma tasirin karatun cikin rayuwar mutane ta yau da gobe sai ka samu asar ɗin bai da yawa. Menene matsalar? A gefe guda mun sani Alkur'ani mai girma, Allah subhanahu wata'ala ya sauke shi dan ya zamto shiriya ga mutane. Allah ta'ala ya sauke Alkur'ani ga manzo sallallahu alaihi wasallam, ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun. Mun sauke maka Alkur'ani dan kai wa mutane bayani na abin da aka saukar musu. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya ce kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nur bi idhni rabbihim ila siratil azizil hamid. Littafi ne Allah subhanahu wata'ala ya sauke shi, ya ce littafi ne da muka sauke dan ka cire mutane daga duhunnai zuwa ga haske. Yaya mutane za su fita daga duhu su shiga haske idan babu bayani? Yaya mutane za su fahimci saƙon da Allah ya aiko cikin Alƙur'ani in ba ta hanyar bayani ba? To yau galibin mutane fa abin da suke so wurin karatu shine a lallaɓa rayuwarsu. Abin da nake nufi da wannan shine kada a dinga ɗauko rayuwarsu ta yau ana ɗaura ta akan mizani na karatu. Ita kwa da'awa in har za a yi ta irin yadda manzo sallallahu alaihi wasallama ya karantar, to dole sai mutane sun ji babu daɗi. Shi yasa da Allah ya tashi mar umarni wurin isar da saƙo sai ya ce fasda' bima tu'mar wa a'rid anil mushrikin. Fasda', as-sada'u shine kamar ka ɗau abu ka buga kan glass ya tsatsage. Shi yasa da Allah na ba da labarin nauyin Alkur'ani ya ce da ya sauke akan dutse la ra'aitahu khashi'an mutasaddian. Allah subhanahu wata'ala ya ce fasda' bima tu'mar. Daga Allah to za ta zamto kamar ka jefa dutse kan gilas, saboda za ta zama tashin hankali ga mutane wanda ba su san gaskiya. Sai Allah ya sani tunda shine mahalicci mai zai biyo baya, sai ya ce mar wa a'rid anil mushriki. Ka kawar da kai daga mushrikai. Sai ce inna kafainakal mustahzi'in, mu mun isar maka ga masu izgili. Kenan a duk lokacin da malami ya tsaya tsakani da Allah zai koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam wurin isar da saƙon gaskiya ga mutane, to abin fa da zai biyo baya shine zai samu matsala da mutanen. Sannan sai Allah ya ce amma ka sani inna kafainakal mustahzi'in. Kamar yadda Allah ya gaya wa manzo, al'ibratu bi umumin lafz la bi khususis sabab. Allah na magana da manzon Allah, amma duk wanda ya bi hanyar manzon Allah sallama ya samu wannan kariyar ta Allah. Allah ne zai isar maka gwargwadon ikhlasinka. Inna kafainakal mustahzi'in. Saboda haka ƴan uwa musulmi, mu gane wani abu da ke faruwa wanda in muka yi zurfin tunani za mu gane matsalar da galibi malam ke samu da mutane. Shine yana ƙoƙarin ya ɗabbaka abin da ake na karatu da rayuwar mutane. In buga misali da 'yan fim. Ai 'yan fim suna sauraron karatu, suna sauraron malamai, bal suna ma zuwa wurin karatu wasunsu. Abin da suke na ɓarnace-ɓarnacen da malam ya dinga ambato su, don Allah ba san laifi ba ne a musulunci? Karatu baya bi ta kansa. Me yasa na malam ya zama matsala? Kun gane fikihun? Saboda ya ce sana'a iri kaza ga irin laifukan da ake. Amma yanzu duk lokacin da suke sauraron karatu, mala taimaka mun da ruwa mara sanyi. Duk lokacin da suke sauraron karatu sai ya zamto Ba a ayyana sana'arsu ba, ko ba a matso da karatun kusa da su sun ji da su ake ba. Sun ɗauka kawai su daidai suke yi. Saboda haka in kai laifi kawai kana ganin ba da kai ake ba, tunda ba a ambatan mai laifi. Sai zama irin kissar da ake faɗa cikin magabata. Akwai wani da ya je ya samu karatu a gurɓace, cewa idan kai aikin zunubi kana da alhaki ɗaya, amma idan kai aikin lada kana da lada nawa? 10 ko 700 ko a riɓanya ma da ba iyaka. Sai yake zuwa ya yi sata, sai ce yanzu satan nan alhaki na ɗaya, sai je ya yi sadaka da abin da ya sata. Ce yanzu ya samu lada nawa? In an je lahira mizaninsa zai nauyi. To kaga wannan ba a samu karatu mai kyau ba. Saboda haka yan uwa musulmi, wannan magana da ya yi a kansu, abin da ya faɗa gaskiya ne, kuma su sun sani yana faruwa da su. Me yasa ya tada duniya kamar ba zai zaunar da ita ba? Saboda an ayyana laifinsu. To saboda haka dukkan mai da'awar da ya ce zai bi salo na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, to ya sani kamar yadda Allah ya mar umarni. A yaren Larabci akwai kalmomi da yawa wadda na isar da saƙo ne, amma wannan kalmar da Allah ya amfani da ita tana nuna in ya faɗan dole sai an samu raddul fi'il, dole sai an samu mas'ala da mutane. Amma ya sani Allah ne ke ɗaukan nauyi, Allah ne ke ba da kariya ga wanda ya tsaya zai yi addininsa tsakani da Allah. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, mutane suna so a dinga karatu ne na babbaga, karatun a kukuturu, karatun ba na gishiri in baka manda. Kawai a dinga karanta ana fassarawa, kar a ayyana laifin da ke faruwa a cikin mutane. Shi ɗabi'a karatu, duk lokacin da ake faɗin laifi ya matso kusa da kai, sai kamar malamin bai ƙaunarka. Sai ranar da Allah ya shirye ka ka gane, sai zama babu mutumin da kake ganin darajarsa, bal ma kake mar addu'a irin wanda ya faɗa maka gaskiyar. Allah ya sa mu dace. Wannan gaba ɗaya kenan ta karatu. Gaba ta biyu shine abin da ya shafi addawa ila Allah, ko mu ce alhikmatu fi da'awa ila Allah, amfani da hikma da basira wurin isar da saƙon Allah subhanahu wata'ala. Kamar yadda na ce, wannan gaba za ta zama ta shafe mu mafi yawanta, da ɗaliban ilimi da ɗaliban malam, bal da ɗaliban ilimi, don yanzu da'awar malam ta zama da'awa alamiya, saboda da ikon Allah, Allah ya sa mata albarka. Ana wasu abubuwan da ake ga kamar ana cin kafarta, amma kuma Allah na ƙara bunƙasa ta. Yanzu ka ɗau social media, za ka ga irin yadda abun yake bazuwa, a nan ma wani yake ganewa da yawa. Allah ya sa mu gane. Saboda haka hikima a wurin da'awa wajibi ne. Manzo sallallahu alaihi wasallam Allah ke mar wahayi, amma Allah ya ce ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Kayi da'awa, kayi kira zuwa ga tafarkin Ubangijinka da hikma da wa'azi mai kyau. Allah subhanahu wata'ala ya umarci manzo yayi ala basiratin, qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Bisa basira, ni da wanda ke bina. Menene basiran? Amfani da hikma. Allah ya taimaki malam da abubuwa kamar haka. Na farko, an sha karatu. Allah saka da duk na ce ba zan wannan ba, ya zama dole malam ai haƙuri. Na biyu, shekaru. Shekaru a fagen da'awa yana ba wa mutum khibrat. Mutum zai zama yana da experiences wurin duk abin da zai faɗi ya san me zai faɗi. Allah saka malam da alkhairi. Maganar da ya ta zama rudu, kamar ya sani, da ya faɗa sai da ya ce saura a je a fassara magana ta ko a canza magana ta, wani abu kamar haka. To dan Allah, a wannan fagen matasa masu da'awa nake so su mai da hankali sosai. Maganganun da malam yake yi suna da zafi a wurin wanda bai shirya karɓan gaskiya ba, suna da tada hankali, amma babu yadda za ka yi da maganar saboda gaskiya ce. Kuma yana ƙoƙari wurin kaucewa abin da zai zamto tuhuma. Me nake nufi da tuhuma? Abin da za ka iya cewa ya ayyana wani mutum, ya faɗa mar wata kalma ta cin mutunci ko zagin da zai zama sanadi na ya zamto laifi. Mun gane wannan maganar? Yanzu abin da aka je aka yi ta yi a kotun nan, don Allah wannan abun ba abun mamaki ba ne? Yanzu yau da a ce malam sakin bakinsa yake faɗi abun da yake so, yaya matsalar take? Ai kullalliya ce, kowa ya sani, duk mai hankali ya sani. Amma an zo yanzu an je an dawo, abin an rasa ya za a yi da shi. Kuma a ƙarshe ina tabbatar muku da ban san gaibu ba, amma sai an zo ana ture turen laifi a juna, sai ya faru.
Saboda ba akan gaskiya ake ba. To ba komai ya taimake shi ba illa taimakon da Allah ya mar na ganin jiya da yau, da kuma karatu da ƙoƙarin aiki da basira da hikima wurin isar da sako. Da wannan nake kiran 'yan uwana ɗaliban ilimi da masu da'awa ta sunna da suke biya wasu yara, wasu marasa basira, suke zage-zage a fagen da'awa. Saboda wani wanda ko in ka saurari karatunsa bai san inda ilimi ya sa gaba ba, amma zai ɗauko wani malami da ya rayu shekara da shekaru irin su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, irin su Ibn Al-Qayyim, malaman da sunna ta san su, wanda duk bakin cikin ka har duniya ta tashi suna nan suna amfanar da al'umma, Allah na ba su ladan, suna kabari a kwance. Amma sai wani ya zo matashin da ko larabcin kirki bai iya bai dinga ɗura musu ashar, yana faɗan miyagun maganganu a kansu. To sai matasanmu suke reacting da sunan kare sunna, su ma sai su dinga faɗar yasassun magana akan shehinansu, wadda wannan ya saba matsarin da'awa ta sunna, ba daidai ba ne. A duk lokacin da ka ce saboda wani ya zagi malaminka bari kai ma ka dinga narka ashar ga shehinsa, yanzu abin ya tashi daga karatu da ilimi ya koma me? Ya koma maguzanci. Wanda ya fi ƙwarewa a ashariya to yanzu shine ke gaba. Da haka yanzu kun ɗauki hankalin mutane, ko sun ɗauki hankalin mutane daga fahimtar haƙiƙanin addini, a koma ga zage-zage da maganganu na cin mutunci, wanda bai da ilimi yanzu bai san abin da zai gane a cikin abin da ake faɗi ba. Kai kuma wanda manufarka ita ce isar da saƙon, manufarka shine raya sunna, manufarka shine gamawa da bid'a, to dole ka zama mai hankali. Kai babbar manufarka a da'awa gaskiya ta isa ga mutane, mutane su gane abun da ake isan musu na saƙo. To duk lokacin da ka yadda wani ya zo ya yi maka wasa da hankali, ya lallafta wa malaminka a shari'a, ka yadda kai ma bil muqabil kana narka wa malaminsa a shari'a, yanzu ya ɗauke hankalinka daga babin karatu. Shi yasa Allah ya ce wa manzo fasda bima tu'mar, sai ya ce wa a'rid anil mushrikin. Ya san mushrikan za su yi martani, za su yi raddi kala-kala na su dakushe alqur'ani, na su hana isar da saƙon Allah ga mutane. Saboda haka mu sani, sunna ba zagi bace, sunna ba ta koyar da cin mutunci ba. Tunda aka yi duniya, tunda Allah subhanahu wataala ya kawo musulunci, kullum malamai na gaskiya suke shan wahala, su ake daurewa, su ake cin mutunci akan sun riƙe gaskiya. To kai da ka riƙe gaskiya baka tunanin sakamakonka a yanzu, ba lalle ba ne, kuma baka damuwa da me wani ke faɗi akan ka, dama ka ba da rayuwarka da mutuncinka da komi naka akan addini. Don haka mutane za ku tausayawa masu sauraro da yawa, wallahi cikin mutanen nan jahilai ne, ba sa iya bambantawa. Shi yasa a wannan fagen zan yabi wasu mutane guda biyu, ba dan na haɗu da su ba, sai dai ina bibiyan abin da suke yi. Akwai wani bawan Allah, Abdulrahman Isa Gaya, ina kyauta zaton mutumin Nijar ne. Akwai wani kuma Sunusi wani abu, shi ma mutumin Nijar ne, yake kyauta zato. Suna yin raddi na hankali. Idan sun kawo maganar da waɗannan yaran suke yi na ƙarya ko na cin mutunci, sai su ce kun ce babu a littafin ku, sai su kawo littafin, sai su buɗe, sai su nuna shafin a karanta littafin su ne wanda sun yadda da shi, kuma ga maganar akwai ta. Shikenan, me za ka mutum fiye da wannan? Wa qul jaa al-haqqu, wa qul jaa al-haqqu. Dama masu iya magana suka ce wai mai abun fada baya fada. A duk lokacin da ka zo ka zauna jayayya da mutum, yake zagin ka ko yake ƙoƙarin ya bata ma rai, ba gaskiya yake so ba, kuma so yake tara gaskiyar ka karta isa ga mutane. Shi yasa usulubi na Alqur'ani za mu ga hatta kafirai, mushrikai, idan aka zo da'awa gare su, akan faɗa musu magana mai taushi, saboda in su ba su shiryu ba ma, wanda ke sauraron su samu amfani. Ka duba Fir'auna da ta'addancinsa, sai Allah ya ce Annabi Musa da Harun faqula lahu qawlan layyina la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Ba shi din ba ma, ai masu sauraro suna da hankali. Annabi sallallahu alaihi wa sallama, Allah ya gaya mar, ka gaya musu qul la tus'aluna amma ajramna wala nus'alu amma ta'malun. Ka gaya musu ba za a tambaye ku ba Game da laifukan da muke, in kun ɗauka abin da muke na tauhidi da addini laifi ne, ajaramna, mu duba ijram, laifi kenan. Manzo Allah ya ce manzo ka gaya wa mushrikai, Allah ya gaya manzon Allah ka gaya wa mushrikan, ai in ma abin da muke na musuluncin nan laifi ne, ba ku za a tambaya a lahira me yasa muka yi ba. Wala nus'alu amma ta'malun, kuma mu ba za a tambaye mu abin da kuke aikatawa ba na shirkar taku. Ka duba wani salo na hikima, manzo Allah sallama ya maida kamar abin da yake na tauhidi da imani, ya kira shi da cewa in ma laifi kuke ga muna yi, to ba ku za a tambaya laifin namu ba. Su da suke shirka sai ya ce abin da kuke aikatawa. Yanzu mai hankali zai ce kai wannan mutumin maganar da yake yi akwai hankali, don haka zai kawo hankalinsa wurin ya fahimci mai manzo ke isarwa na sako. Mun fahimci wannan maganar? Saboda haka kar ka yadda da ɗai wani mai faɗa da gaskiya ya zo ya ruɗa ka, ya ja ka fage daga fagen ilimi da fahimtar da mutane, a koma fagen zage-zage da cin mutuncin juna. Kai yayi ma asara, dama shi bai iya komi ba sai wannan. Saboda littattafan sunna suna nan sun cika duniya, mu a masallatai ake sawa ana karantar da su. Su in gaskiya suke su sa littattafan nasu su karantar wa mutane, mutane su gane akan me shehinansu suka rayu, akan me suka yi imani da shi. Mun gane wannan maganar? To kar ka yadda ya zama rikici tsakaninka da wanda bai san gaskiya. A yi magana wadda take wa jadilhum billati hi ahsan. So da haka ina ba da shawara ga galibin du'a ɗinmu da suka ɗauki salo na ai ta martani, kuma da wasu mutane da suke da kamar gidan TV ko kuma su zo su kira mutane live su haɗa su, wanda su ma suna da makarkashiya ma sunna, galibin su makiyan sunna ne. Saboda idan aka ɗauko bayanan da yake ƙoƙarin fito da sunna fili, za ka ga suna daƙilewa. A lokaci guda kuma idan su masu kare bid'arsu da rashin gaskiyarsu suna bayani, sai ga suna ba su dama na isar da abin da suke so su isar. Babu adalci kenan. A matsayinka na hakan ya kamata kowa ka bashi cikakken yanci da cikakken lokaci ya isar da saƙon da yake so ya isar ga mutane. Saboda haka kamar yadda na faɗi, a wannan babin muna buƙatar hikima, muna buƙatar matasa, hamasa ta banza ta daina ɗiban mu. Kawai saboda wani ya zagi malamin sunna, kar ka biye shi kai ma ka je kai ta zage-zage. Duk abin da za ka faɗi ka sani, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Kar ka yi wa wani sharri saboda kana so ka ɓata abin da yake yi. Shi addinin musulunci shi ya koyar da mu gaskiya da adalci. Ka yi adalci ko akan maƙiyinka ne, amma ka faɗi abin da yake ilimi ne. Mutane ba jakuna ba ne, mutane suna da hankali na bambantawa. Kuma yau ka duba tafiyar, don Allah wa ke yin gaba? Sunna. Sunna ce take yin gaba. Don haka a wannan babin ina jan hankalin 'yan uwa matasa masu ƙoƙarin kare sunna. Kai akwai wanda ma saboda kishi ba ma karatun suka yi ba, sai su fito suna so su kare. Yana da kyau ya zama kana da kishin sunna, amma ka yi karatu, a mai da hankali akan karatu. In babu karatu kai ke da gaskiya, amma baka iya kare gaskiyar da kake kai. Allah ya taimake mu, ba mu ikhlasi. Abu na ƙarshe da zan yi magana akai shine abin da ya shafi haƙuri a fagen da'awa. Haƙuri a fagen da'awa. Da'awa aiki ne mafi tsadar aiki. Babu wani aiki mai tsada mai daraja irin da'awa, saboda gwargwadon ɗan aike gwargwadon sako. Allah ya zaɓa wa manzanni da annabawa wannan aikin, su kuma su ne mafiya darajar halitta. To tunda Allah ya zaɓa musu da'awa, aikinsu ya fi na kowa tsada. To duk lokacin da Allah ya taimake ka, ya tarfa wa garinka nono, ya zama kana ɗaya daga cikin masu koyi da waɗannan annabawa, masu ƙoƙari wurin isar da saƙon Allah, to ka sani abin da ya same su sai ya same ka. Irin abin da ya same su sai ya same ka. Haka ne ko ba haka ba ne? To sai ka yi haƙuri. Babin haƙuri kuma babi ne mai faɗin gaske. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma u'tiya ahadan khairan wa awsa lahu min as-sabri. Ba a taɓa ba wa wani wata kyauta mafi alheri mafi yalwa ba kamar haƙuri. Saboda idan Allah ya baka haƙuri, to za ka ci nasara akan saƙon da kake isarwa. Idan Allah ya baka haƙuri, za ka samu nasara na samun lada gwaggwaɓa da Allah ya yi wa masu da'awa alkawari. Idan Allah ya baka haƙuri, za ka cimma nasara tun a rayuwa kafin ka koma ga Allah. Yau wannan da'awar ta malam kuna ganin ta haka, Allah ne ke kare ta, Allah yake ba ta goyon baya, ko ba haka ba ne? To saboda haka lokacin da kake da'awa sai ka yi haƙuri. Kuma haƙuri kala biyu, duk da malamai suna cewa a fage uku ake haƙuri ko?
Haƙuri wurin a yi aiki da abin da Allah ke so, haƙuri wurin a hana zuciya abin da Allah baya so, haƙuri wurin ɗauke miyagun ƙaddarori ko munanan ƙaddara da ke samun bawa. To a babi na wannan munanan ƙaddarori a kansu zan yi magana. ‘Yan uwa musulmi, haƙuri akwai wanda ya shafe ka, wanda kai tsaye daga Allah ne. Allah ne ya jarrabe ka rashin lafiya ko asara ko wata duk wani abu da zai same ka wanda kai tsaye daga Allah ne. Wannan haƙuri a kansa akwai lada ƙwarai. Akwai kuma abin da yake daga wani bawa ne. Misali irin yanzu abin da aka yi wa malam. Wani ɗan adam ne ya kitsa maka sharri, ko ya ɗau makami ya cutar da kai, ko ya zo ya ɗau wani abin ka ya zalunce ka, ya maka sata, ko ya maka ƙazafi, ko ya maka wani mugun abu. To abu ne mai ciwo ko? Saboda haka haƙuri a kansa yana da wahala kuma yana da gwaggwaɓar lada. Allah subhanahu wataala duka ya ba mu labarin nau'ikan haƙurin nan. Wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Can Allah subhanahu wataala ba mu labarin Luqman al-Hakim yana ba wa ɗan shi mai wasiya, ya bunay aqimis salata wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbir 'ala ma asabak inna dhalika min azmi al-umur. Ka tsai da sallah, kai umarni da kyakkyawa, kai hani daga mummuna, kai haƙuri akan abin da zai same ka. Wannan yana cikin manyan al'amura a wurin Allah, haƙuri da dogewa akan abin da ke samun kamar daɗi. Amma a nan sai Allah ya ce wala man sabara wa ghafar inna dhalika lamin azamil umur. Lalle wanda ya haƙuri yayi gafara bayan an cutar da shi, to wannan yana cikin me mai sai da Allah ya kawo lam, lamin azmil umur. Kun san me yasa? Saboda masifar da ta same ka daga Allah, ko baka yi haƙuri baka da yadda zaka yi da ita. Ko ba ka ba ne? An daura maka ciwo, ya zaka yi? In an daura maka wani masifa ko asara ko miya zaka yi? Ina zaka ji? Bayan da zaka yi. Amma wani mutum kana ganin sa yana yawo, dan uwanka mutum wanda yana kana da damar da yake da ita ya cutar da kai, yaya wannan? Sai Allah ya ce wal kadhimin al ghayza wal afina 'anil nas. Sai Allah ya ce wannan lamin azmil umur, wallahi yana cikin manyan al'amura. To don haka haƙuri ko a babin haƙurtar da zuciya ne akan sabon Allah, ladansa ba kaɗan ba ne, saboda za ka iya ka bi son zuciyarka ka ƙi yin haƙurin, amma tsoron Allah ya sa ka danna zuciya. Shi ya sa Ibnu Taymiyya rahimahullah yake muƙarana tsakanin haƙurin Annabi Yusuf alaihi salam na jefa shi rijiya da ‘yan uwansa suka yi, da raba shi da mahaifinsa Annabi Yaqub. Haka ne ko? Sai ya ce duk irin haƙurin da ya ka duba rijiya aka jefa shi, aka raba shi da mahaifinsa tun yana yaro tsawon shekaru. Ya ce to wannan ƙoƙarin da ya a wannan haƙurin bai kai ƙoƙarinsa a kan haƙuri na kamewa na rashin amsa buƙatar Imra'atul Aziz ba. Ya ce saboda me? Ya ce ka duba Annabi Yusuf a lokacin da wannan mata take so ya fasikanci da ita, duk wasu rukunai na sha'awa na yayi wannan fasikancin sun cika. Na farko shi bako ne a garin, sannan a matsayin mai hidima yake, ba ɗa cikakke wanda aka sani ɗan wane jikan wane ba ne. Na uku saurayi ne yana cikin ƙuruciyarsa da ƙarfin sha'awa. Haka ne ko? Na'am, bai da mata. To kaji malai kada bai da mata. Sannan kuma a gefe guda matar tana da tsananin kyau, tana da nasaba, tana da mulki da matsayi. Sannan kuma a gefe guda akwai tahdidi. Take cewa me in bai aikata abun da suke so ba, la yuzjananna ko wala yakuna min as-saghirin. Illa yaf'al ma amru la yuzjananna wala yakuna min as-saghirin. In bai aikata ba za a sa shi prison, ya zama dan kaso kuma ya zama cikin kaskantattu. Amma duk da haka ya danna zuciyarsa, ya ƙi ko ya ce ƙala rabbi sijinu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilai. Ya ce shi prison ɗin tafi mar akan abin da ake kiran shi na sabo. Wannan sabon biyan buƙatar rai ne, sha'awa ce, wancan kuma prison ne da wahala da kunci da kaza. Amma ya zaɓi mai prison ɗin akan saba ma Allah subhanahu wataala, saboda ya san girman Allah, bai jahilci Allah ba. Ya ce in ya amsa abin da suke kiransa zuwa gare shi, sai ce me?
Akun minal jahilin, zan zama cikin jahilai. Ashe kenan sanin Allah ke hana mutum sabo. Sai Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce to haƙurinsa da ya na kamewa da rashin amsa buƙata ta zina ga wannan mata ya fi fiye da haƙurinsa na jefa hirijiya da raba shi da mahaifinsa, saboda wancan bai da yanda zai yi, wannan kuma yana da damar ya saba ya yi abin da zuciyarsa ke so. To saboda haka yan uwa musulmi, ina kiran mu mu zama masu haƙuri, saboda shi wanda ke isar da bid'a, wanda ke isar da barna, kullun so yake a fasa kowa ya rasa, ya ja hankalinka a tashi daga fagen aikin Muhammad sallallahu alaihi wasallama na da'awa, a koma ga zage-zage da fada da tashin hankali. Shi a nan maslaharsa take, kai kuma maslaharka a fahimci addinin Allah, a ɗabbaka shi kamar yadda Allah subhanahu wataala ya sauke shi. Abu na ƙarshe a babi na haƙuri, da yawan mu muna da rashin sani da rashin rariya ta tace aikin da Allah ke so. Shi aikin da Allah yake so in mutum na yi, nata'ij ɗin da sakamakon ba a wannan rayuwar duniyar ake ganin su ba galibinsu. Yanzu misali abin da ya faru da malam, wasu suna nan suna sawa suna cewa ai ga ƙarshen sa nan, ai duk mai taɓa shehinai, duk mai taɓa waliyan Allah makomarsa kenan, malam ya je kaso. Dan Allah wanda ya san Qur'ani yake karantawa zai aibanta malami da wannan? Annabin Allah Annabi Yusuf ya je prison ko daraja ya ƙara mar ko faɗuwa? Ashe kenan yanzu da ma mutum ya ɓoye je ya aikata zina, kware haƙuri ya shiga prison ya samu lada irin ladan da Annabi Yusuf ya samu. To kaga kenan ka aibata malami dan an sa shi a prison, wai ka ce ai irin abin da ai karamar waliyan Allah ko shahidan Allah ne, duk mai zagin su. To alhamdulillah, kamar yadda nace, ni dai a karatun malam da nake bi ban ji yana kama sunan shehi ya zage shi ko yana kamar ashar ba, bal yana faɗin gaskiya ne na abun da ake na barna, wanda kuma yake barna dama ba zai ji daɗin ta ba. Mu yi wa juna adalci. Saboda haka mu gane wannan sakamakon na duniya ba shine yake alamta mana sakamakon Allah ba, bal kuma in muna da imani, abun da ke samun mu a fagen da'awa na jarrabawa ƙarfafa mana gwiwa yake, dan shi ke tabbatar da cewa muna kan gaskiya. Ashaddun nasi bala'an annabawa, su Allah ya fi jarrabawa, sannan sai irin wanda suka biyo bayansu da kyakkyawan aiki. Kenan in ba a jarraba kan ma akwai matsala, dama ya kamata a babin da'awan a jarraba ka. Kissa ta ƙarshe da zan faɗa mana shine kissa ta Imran bin Husayn. Imran bin Husayn sahabi ne na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, cikin manyan sahabbai masu daraja, ina nufin masu daraja wanda al'umma ta yi shaida akan imaninsu da ikhlasi da ƙoƙari wurin ibada. Wata rana ya kwanta rashin lafiya, yana fama da tsananin ciwon ciki har ya kai baya iya tashi ko zaune. Ya ɗau tsawon lokaci yana ciwon ciki. Yana wannan hali sai Mutarrif bin Abdullah, wanda yake tabi'i ne, ya zo duba shi. Shi kuma yana girmama Imran bin Husayn, yana girmama shi ƙwarai da gaske a matsayin malamin shi. Ya ga irin halin da Imran yake ciki na tsananin jinya da yana kwancen da har baya iya tashi zaune, kai har an ce sai da ya kai gadansa na katako ko na ice, sai da aka bula ƙarƙashin gadon ta yadda in zai biya buƙata sai da ya biya ta nan. Ka san ciwo ya kai ciwo ko? Sai ya fashe da kuka. Mutarrif bin Abdullahi sai ya dinga kuka saboda halin da ya ga wannan bawan Allah a ciki. Ya san irin yadda yake da ƙoƙarin ibada, ya san irin ƙoƙarinsa a fagen da'awa, to amma ga irin yadda abin da ya same shi, yana kuka. Sai Imran ya kira shi ya ce, Mutarrif, ya kake, me yasa ka kuka? Ya ce irin halin da na ganka a ciki ne na damuwa da wahala. Sai ya ce, to abshir, ina ma albishir, ka daina kukan nan. Zan faɗa maka wata magana, amma ka min alkawari ba za ka faɗe ta ba sai bayan na mutu. Ya ce to. Ya ce ka san a kwanciyar nan da nake yi mala'iku suna zuwa suna min sallama, suna zuwa suna yin hira, suna ɗebe min kewa, suna mun sallama, ina jin sallamarsu.
Waliyan Allah ke.
Waliyan Allah na gaskiya. Saboda haka idan rariyarka ta duba duniya ce, ya kake ganin wannan bawan Allah da ke kwance, wanda hatta najasa jikinsa sai dai amar ƙofa a jikin gadansa yana zubarwa?
Amma a gefe guda fa, tun bai je lahira ba, ga Allah ya nuna mana makomashi. Saboda haka, 'yan uwa musulmi, a fagen da'awa, dukkan abin da zai same mu, mu mai da shi ga Allah, mutukar ba mu kuskure hanyar da'awar ba. Mu yi ƙoƙari mu yi karatu, mu mai da hankali wurin neman ilimi, mu mai da hankali wurin ikhlasi, mu mai da hankali wurin ya zama muna aiki da abin da muke karantar da mutane. Mu ji tsoron Allah cikin ilimi. Wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Wallahi Allah zai sa tasiri cikin abin da muke na da'awa. Da'awa gwagwarmaya ce, ba ta rana ɗaya ba ta rana biyu ba. Kar mu yadda neman shahara ya dinga shige mana gaba. Da yawan mu ba mu nuna ba a ilimi, amma muna so mu fito kafofin watsa labarai, kafofin social media a yau, mu yi ta magana wadda za ta shahartar da mu. Wannan alama ce ta rashin ikhlasi. Idan ka yi haƙuri ka yi don Allah, Allah ne zai isar da saƙon naka. Kai wani lokaci ma abin da kake ɗin ba lalle Allah ya nuna ka ba, amma sai ta baka ladan waɗanda ya nuna. Ana ba da labari, aka ce a majalisi na Imamu Nafi a garin Madina, a lokacin da Imamu Warsh, Imamu Warsh mutumin Misra ne, lokacin da ya zo Madina yana so ya koyi karatun Alkur'ani a gaban Imamu Nafi. Sai zama majalisin Imamu Nafi ya cike, babu wuri. Sai aka samu wani bawan Allah, sai ya gane Imamu Warsh yana da fahimta fiye da shi, sai ya haƙura da nashi majalisin ya ba wa Imamu Warsh, ya ce, "Kai ka zo ka yi." Malamai suka ce har yanzu fa, har yau, yadda ake rubuta wa Imamu Warshi lada akan riwayarsa ta Warshin nan da muke karantawa, haka wancan bawan Allah da duniya bata san shi ba yake samun ladan, saboda shi ya buɗa mar ya samu damar samun ilimin da ya isar wa al'umma. To don haka a aiki na addini, karka damu da sai an san ka, karka damu da sai an ganka, an ga fuskarka a duniya. Duk inda gaskiya take, goya mata baya, i ƙoƙari ka fito da ita, ka roki Allah ya sanya ka cikin masu samun irin ladan masu isar da ita. Saboda haka yaran malam, yanzu da'awar malam ɗin nan, da yawa akwai mutane ɓoyayyu. Da yawan ku ban san fuskar ku ba, in ba kamar mai jan baki ba, mai iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Alhamdulillah, wannan nasara ce ga sunna, nasara ce ga sunna wallahi. Saboda haka kar mu damu da sai an san mu, mu yi aiki, Allah ya ga aikinmu, Allah ya sa abin da muke karɓaɓɓe ne, Allah ya ƙara tabbatar da mu akan sunna, Allah ya nuna mana aikin mutum ba mu mutu ba, Allah ya tabbatar da gaskiya gaskiya ce, ba mu ikon aiki da ita, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce, ya ba mu ikon gudunta. Muna godiya, muna kuma addu'a ga malam, Allah ya ƙara tabbatar da digadigansa akan gaskiya. Wanda ke kan gaskiya baya janye gaskiyar da yake kai, akan ta yake rayuwa, kai muke fata mu rayu mu mutu akan ta. Allah ya karɓe mu muna masu aiki da abun da manzo sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu bisa sirati wanda yake mustaqimi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Assalamu alaikum wa rahmatullah.